لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Qala, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa lahuma gare su mukhbiran annahu alimun bi ta'birir ru'ya, yana mai labarta musu shi masani ne wajen fasarar mafarki. Yace da su la ya'ti kuma ta'amun turzaqanihi, babu wani abinci da zai zo muku wanda za a arzuta ku da shi fi manami kuma cikin barcinku, illa nabba'tu kuma bi tawilihi, face sai na ba ku labarin fassararsa fil yaqzati a farke cewa menene zai faru, qabla an ya'tiya kuma, tun kafin tawilin nasu ya zo muku a aikace, tun kafin fassaran abin ta zo muku a aikace, ni zan ba ku shi ta fuskar labari, sannan in kuna da rai za ku ga abin da na faɗa shi ne zai faru. Abin da ya ce da su kenan. Da haka ku sha kurumin ku, tabbas ina fassarar mafarki, kuma lallai ba wani abin da za ku gani cikin mafarki abinci ne, kai ka ce kayan mafarkin ka tatso inabi, ko kai ka ce kayan mafarkin ka ɗauko gurasa wannan nabin ka na ci, ko ma duk wani abin da ba wannan ba, ba wani abin da za ku zo da shi cikin mafarki face sai na ba ku labarin fassararsa, illa na ba'atu kuma bi ta'wilihi, sai na ba ku labarin fassararsa me zai faru qabla an yatiya kuma, tun kafin abin ya zo muku a aikace. An gane ku? Yanzu ya zo muku a mafarki, ni kuma zan fassara muku shi, bayan na fassara kuma ya zo muku mai a aikace. To da ya ce qabla an yatiya kuma, kafin ya zo muku mai a aikace kenan. Ina fatan kun fahimta. Shi ne abin da yake nufi da wannan zance. Ta'awiluhu qabla an yati kuma ta'wiluhu, tun kafin fassaransa ya zo muku a aikace kenan. Fa qala lahu hadha min ilmi al-arrafina, suka ce da shi a to kila dai wannan wani shahararren boka ne, wannan yana cikin ilimi na bokanci, wal kahanati, wato ainihin da duba. Fa min aina laka hadha al-ilm, ta ina ka tsautso irin wannan ilimi? Fa qala, sai ya ce ma ana bikahinin wala arraf, ni kam ba boka ba ne, ba ko malamin duba ba ne, wa inna ma sani dai kadai zalikuma mimma allamani rabbi, abin nan da zan faɗa muku na fassarar mafarki yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanashe ni fihi game da shi. An gane ko? Hatta ala imanihima, a nan gurin a fakaice kamar Annabi Yusuf na jagoranta su zuwa ga yin imani. Wakila, an ce lamma qassa alaihi ru'ya, lokacin da suka ba shi labarin mafarkinsu, kariha an ya abura lahuma, sai ya ke fassara musu wannan mafarki, hina sa'alahu, lokacin da suka tambaye shi din, lima alima min al-makruhi li ahadihima, dan ya gano cewa lalle fassarar ɗaya za ta zama kyakkyawa, amma ɗayan fassarar za ta munana masa. Da haka sai yake jan hankalinsu da wani abu daban ya shagaltar da su, baya son ya fassara. Yace ku kwantar da hankalinku, kowane irin mafarki ina iya fassarawa, ko wannan ma zalikum mimma allamani rabbi, wannan yana cikin abin da Allah ya sanar ni. Kaga nan wani labari ne wanda ba su da buƙatar shi a lokacin su, a ganin su ba shi suka tambaya ba, amma kuma shi yana ganin yana so ya dasa su akan imani tunda ya samu dama ta da'awa. An gane ko? To daga nan me ya faru? Wa a'rada an su'alihima, ya kawar da kai ya ki ba su ansar tambayar su. Wa akhadha fi ghairihi min izhar al-mu'jizati wan nubuwa, ya shiga cikin wani labarin daban kamar bayyana mu'jiza, kamar bayyana annabta, wa du'a ila tauhid, da kira zuwa ga tauhidi, li'annahu alima anna ahadahuma halik, dan ya riga ya san ɗaya daga cikin su fassara mafarkin shine zai mutu. Fa arada an yudkhilahu fil Islami, sai ya ƙoƙarin yanzu ya shigar da shi musulunci, bi izharil mu'jizati li hadha sabab, dan ƙoƙarin bayyana masa, wato ta hanyar bayyana masa mu'jiza dan ta zanto ita ce sababi. Fa qala la yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi tawilihi qabla an yatiyakuma zalikuma mimma allamani rabbi. Duk yayi haka dan ya tallata masa imani. Summa qawwahu bi qawlihi, sannan ya ƙarfafa zancensa da cewa inni taraktu millata qaumin, ni na bar addinin waɗansu mutane wanda suke la yu'minuna billah, ba su yadda da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma ma game da lahiran su sun kafirce mata. Masu irin wannan addinin na rashin yadda da Allah, masu irin wannan addinin na rashin yadda da lahira, na rashin yadda da in an mutu za a farko za a yi hisabi, Wannan na rabu da addinin su, ban damu da su, babu ruwana da su. Kaga nan duk wani labari ne, farko abin da zai kama zancen su shine a'a, menene, waye Ubangijinka? Dan ya ce zalikum mimma allamani. Sannan kuma inni taraktu millata qaumin, na bar addinin waɗansu mutane. Su wannan mutane ne ko meye suke yi? A ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da ranar tashin kiyama ba. Duk waɗannan waɗansu tambayoyi ne da sa iya binciko su, ko suna da buƙatar kuma amsar su, wanda su suka fi buƙata a fassara musu sama fassarar mafarkin da suka zo da shi. Ina fata an fahimta. To daga nan mai faru?
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wattaba'tu millata aba'i, da na rabu da addinin mutanen da ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba, ba su yarda da Allah ba. Wattaba'tu millata aba'i, sai na bi addinin wato iyaye na Ibrahim, su ne Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaqub da kuma annabi Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, mu ɗin nan dangin gidan annabta bai dace ba gare mu a ce mu haɗa Allah da wani abin bauta, li ismatina, dan saboda kasancewar masumai. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, wannan ko yana cikin falalan Allah da ya mana, kuma yana cikin falalan Allah da yawa waɗansu mutane ma ba mu ba. Walakinna aktharan nas la yashkurun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode ma Allah ala fadlihi, bisa ga falalatarsa. Duk wannan yana ƙoƙarin tallata musu manufarsa, addininsa, kafin fassara musu abin da suke buƙata na mafarki. Sannan sai ce
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace ya sahibai sijini, ya ku abokanan zama na cikin kurkuku, a arbabun mutafarriquna khair, shin yanzu waɗansu dangin ababen bauta waɗanda suka sha bamban, khairun su ne mafiya alheri wajen abisu ai imani da su, amillahul wahidul qahhar, ko Allah kaɗaitacce wanda yake mai rinjaye? Mala ce khabaru istifhami taqrir, wannan wato khairun, khairun wato ko Allah mai kaɗaitacce mai rinjaye, khairun shine mafi alheri. Mala ce istifhamu taqrir, wannan istifhami ne na taqrir. Abinda ake nufi da istifhamu taqrir, yi wa mutum tambaya dan ya gaskata ansar da ka zo da ita cikin tambayar. Yanzu ababen bauta waɗanda suka sha bamban dangane da canjuwar gari, a can garin ana bautawa kaza, a can garin ana bautawa kaza, a wani karni na kaza an bauta kaza, a wani sanctuary na kaza an bauta ma kaza, waɗanda suka sha bamban ɗin nan su ne suka cancanta a bautata ma, ko kaɗaitacce wanda yake shine abin bauta a kowane gari, a kowane zamani, a kowane karni, shine Allahul Wahidul Qahhar, wa ya fi cancanta a bautata masa? Kaga a nan gurin abin da yake so ya dora su bisa ga cewa su yarda Allah ne. An gane ko? Ma ta'buduna min dunihi, ba fa abin da za ku bautata ma wanda ba Allah ba, illa asma'an, face sunaye, sammaitumuha antum wa aba'ukum, ku ne kuka rada su ku da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, da dai Ubangiji ta'ala wato bai saukar da hujja game da su ba.
Wato a cikin nan gurin akwai balaga ƙwarai da gaske, cewa duk abin da za ku bautata ma ba Allah ba, ko ku nemi taimakonsa, ko ku rantse da shi, ko ku nemi agajinsa, ko ku roƙe shi, duk abin da kuka bashi siffa ta ilahantaka, kuka mai da shi abin roƙo, abin taimako, abin rantsuwa da shi, to ba komai ba ne face suna ne kawai. An gane ko? Wato Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake nufi da wannan, kamar mutum ne ya zo da ganyen albasa sai ya ce da shi nama ne, kuma ya zai ce akaltul lahma, na ci nama, sai ka ce da shi me? Ma akalta illa ismal lahmi, sunan kawai ka ci amma ba nama ka ci. Kamar mutum ya zo wato da kashin raƙumi ya ce zinari ne ko azurfa, ya je ya sayo a kasuwa, ya zo ce ishtaraitu dhahaba wal fidda, na sayo zinariya da azurfa, sai a ce mashtaraita illa ismal dhahabi wal fidda, ai ba abin da ka sayo sunan zinari ko sunan azurfa, amma ba hakikanin zinari ba ne, ba hakikanin azurfa ba ne ba. Ma'ana dukkan abin da ba Allah ba, ko an ba shi siffar Allah ko an ba shi suna na Allah, to suna ne aka rada amma bai cancanta ya zama Allah ba. Shine mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Duk yadda aka yi a mayar da wani rabbu, ko da wani mutum an mayar da shi rabbu, to sai zanto an ba shi sunan rabbu ne, amma shi ba rabbu ba ne ba. Ko da wani mutum dan saboda tsabar yadda ake neman taimako a wurinsa an ce da shi gausu, to an riga an bata lokaci ne. Mata abudun min dunihi illa asma'an sammaytumuha, sunaye ne da kuka rada ku da kawunanku, a sammaytumuha ku da kanku da mahaifanku, antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku kawai kuka rada suna kuka ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, ma anzalallahu biha min sultan, da dai Allah bai saukar da hujja akan su ba. Ina fata an fahimta. To za a ce ga wani shine gausi, kowa shi ke neman agaji a wurinsa. To amma wannan gaisu yana da ranar haihuwa, yana da ranar mutuwa. Mutanen da suke kafin haihuwarsa wa taimake su? Waɗanda za su zo bayan mutuwarsa wa zai taimake su? To wanda suka yi zamani da shi wa zai taimake su? Ai abin da ya kamata kowa ya kalla kenan. Ina fata an fahimta. Duk wanda aka ce yana da agaji, yana da taimako, sai ya kalli da can kafin haihuwarsa wani hali mutane suke ciki, wani hali duniya take ciki. Duniya ta yi kuɗi, ta yi sarauta, ta yi ilimi, ta yi ƙarfi, ta yi siyasa, ta yi mulki kafin a haife shi. To duk wa ba su? Duniya ta ci gaba da yin kuɗi da sarauta da mukami da siyasa da mulki da boko da sana'a bayan mutuwarsa. Duk waye ba duniya wannan kuma? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru. Duk inda ni'ima take daga Allah madaukakin sarki ne. An gane ko? Haka in wata jarraba ce kuma shi jarraba mutane. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Wallahu bi kulli shay'in alim. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Duk waɗannan ayoyi sun nuna haka. Da haka jingina ma wani ni'ima ko jingina ma wani musiba yana daga cikin ɗaukan siffa ta rububiyya ko uluhiyya a ba wanda yake abdun ne marbub, bawa ne shi, abin kulawa ne, Allah ne ke kula da shi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan inal hukmu illa lillah. Hukunci fa ba a hannun kowa ke ba, sai a hannun Allah kadai. Amara Allah ta'budu illa iya, Allah yayi umarni kar ku bautata ma kowa sai shi. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini na gaske. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san wannan ba. Dan Allah ka duba hikimar da'awa yadda ya taho da su bi tadris. Abin da ya kamata ya isar na sako shine abin da ayan nan ta ƙarshe ta kunsa, tun daga faɗin sa ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an samaytumuha. Wannan duk shi ya kamata ya faɗa, amma can duk tarihi ne da shimfiɗa da shan ya biyo ta nan ya biyo ta can gurin kafin ya zo kan abin da ake kira baitul qasid. Babbar manufar ita ce tauhid cikin kurkuku. Dan Allah mutum yana cikin kurkuku yayi da'awa, ina idan ya fito fili? Amin babu aula yayi da'awa kenan. Don saboda mai ka'idar la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humran, da a sa mutum ɗaya ya shiryu ya kintsu ta wajenka. Sannan kuma kai mai karantarwa, kai mai da'awa, kai mai wa'azi, ba dukkan abin da mutum ya tambaya ba ne zaka bashi ansa. Bayan yayi tambaya zaka ga me yafi buƙata kuma. Kafin ka bashi ansa sai ka faɗa masa dangin abin da yake buƙata kafin amsarsa. Sahabbai sun tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwan teku ma iyan alwala da shi?
Wani lokaci muka hau jirgin ruwa, gashi muna tafiya cikin teku, ruwan da yake tare da mu na sha ne, in mun sha ba mu da ruwan alwala, in mun yi alwala da shi za mu ji kishirwa, ruwan teku kuma gishiri gare shi ba iya shayuwa. Shin za mu iya yin alwala da ruwan teku? Dan Allah in kai ne me zaka ce? Sai ka ce eh za a iya yi. Magana ta riga ta kare ko? Sai manzon Allah ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ya faɗa musu abin da suka tambaya, ya ma ba su abin da ma ba su tambaya ba. Yace ai ruwan teku mai tsarki ne. Faɗan sa ce musu i za a iya alwala da shi. Domin da sai su sake tambaya za a yi wanka da shi? Ce i za a yi wanka da shi. In tufa in najasa tufa ya shiga cikin najasa za a iya wankewa da ruwan teku? I za a yi da shi. Za a yi kaza kaza? I za a yi. Sai a yi ta yin wannan. Amma da ce huwa tahuru ma'u, ruwansa mai tsarki ne, ma'ana abin da kuka tambaya da wanda baku tambaya wanda za a yi da shi. Sai kuma ya ƙara wani abu, alhillu mai tatuhu, duk abin da yake ciki ya mushe ya mutu kuma halal ne a ci. Ga wannan masana da buƙatar su san hukuncinsa, tunda suna tafiya cikin teku kila abinci zai kare musu, yadda ruwa ya kare abinci ba zai iya kare ba. To sai aka gamu da mushen kifi, sai aka je aka gamu da agwagwan ruwa, sai aka gamu da wata katuwar dabba cikin ruwa ta mutu ga ta huhu a saman teku, za a ci ko ba za a ci ba? Saboda kar wata rana sake dawowa su yi wannan tambayar, sai manzon Allah ya hada musu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. To kaga su abin da suka tambaya fassarar mafarki, amma ka duba yadda ya ta tafiya da su, ya shiga da su gonar tauhidi dan a shayar da su tauhidi na rububiyya da uluhiyya a haɗe da juna. A arbabun mutafarriquna, tabbatar da tauhidin rububiyya na khairun amillahu alwahid alqahar, ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan in alhukmu illa lillah. Tauhidin uluhiyya kenan. Amara alla ta'budu illa iyya, tawkidun lahu, zalika ad-din al-qayyim, duk tawkidi ne, walakin aksara an-nas la ya'lamun. Duk a ina ke wannan cikin kurkuku. To bayan ya gama wannan wa'azin, to shine kuma sai zai zo fassara musu mafarkin. Sai kuma ya ce
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Yace ya sahibai sijni, ya ku abokanan zamana cikin kurkuku, amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikin ku shine as-saqi, mai shayar da sarki abin sha ɗin nan, fa yakhruju ba'da salasin, zai fita daga cikin kurkuku bayan kwana uku, fa yasqi rabbahu khamra, ya je ya ci gaba da aikinsa, za a mayar da shi matsayinsa na shayar da ubangidansa abin sha, ala adatihi, bisa ga al'adarsa yadda ya saba. Wa ammal akharu, amma ɗayan kuwa, fa yakhruju ba'da salasin, shi kuma zai fita daga cikin kurkuku bayan kwana uku, amma fa yuslabu, za a soke shi, fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi, ƙarshe tsuntsaye za su rinka cin kansa gaba ɗaya, wato su tattake kansa, duk abin da yake na kansa kenan. Hadha ta'wil ru'ya kuma, wannan shine fassarar mafarkin ku ko biyu. Faqala, sai suka ce ma ra'ayna shay'an inna madda'aina, suka ce wallahi da ba mu ga komai ba, da'awa muka yi, inna ra'ayna lanakhtabirannaka, abin da kawai muka ce za mu jarrabe ka, wa nujarribak, wato za mu maka jarrabawa ko mu jarrabi iliminka. Wakila, a wani kauli aka ce ra'aya ar-ru'ya haqiqatan, sun ga wannan mafarki haqiqa. Faqala, Annabi Yusuf ya ce da su dai koma menene, qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuka kasance kuna tambaya game da shi an riga an zartar da shi. Kaga nan wurin akwai hikima cikin da'awar annabawa. Bayan duk ya isar musu da wannan a wajen fassarar mafarkin ba, tunda ya san ɗaya zai farin ciki da fassaran, ɗaya ba zai farin ciki ba, sai bai faɗa musu ba su duka, sai ce amma ahadukuma fi yasqi rabbahu khamra, ɗaya daga cikin ku dai za a fitar da shi, zai je ya ci gaba da shayar da ubangidansa giya irin yadda ya saba. Wa amma al-akhar, ɗayan kuwa fa yuslabu, za a tsire shi, fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi. To waye cikin su?
Kaga cikin su ba wanda ya san waye. Da a ce in ka san zaka mutu gobe, ai kana cikin tashin hankali. Karshen ta sai mutum ya mutu ma kafin goben ta zo a ce an zartar da hukunci a kansa. Da haka sai ɓoye musu abu. Yace dan ba yadda zai ne qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, abin da kuka kasance kuna fatawa cikin sa, kuna tambaya, kuna neman bayani, an riga an zartas. Waye mai zartaswa? Allah madaukakin sarki. Ba yanda za a yi hakan bata faru ba abin da na faɗa. Wato kaga wannan ya nuna Allah ne ya sanar shi ta hanyar wahayi. An gane ko? To daga nan wa qala lil ladzi zanna annahu najim minhuma, sai Annabi Yusuf ya faɗa lil ladzi zanna, ga wanda ya tsammanin annahu najin, cewa shine mai tsira, minhuma, daga cikin mutanen nan biyu. Ya faɗa masa magana ne a sirrance kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa. Yace da shi uzkurni inda rabbik, in ka koma wurin ubangidanka ka ambace ni, ka kai masa labari na, ya tabbatar cewa tuhuma ta ake bani da laifi aka ɗaure ni, zargi na ake yi. Ai sayyidak, Ubangijinka, fa qul lahu inna fi sijni gulaman mahbusan zulma, ka ce da shi a cikin kurkuku fa akwai wani saurayi da aka ɗaure shi bisa zalunci. Fa kharaja, wannan mutum ya fita, da ya fita fa ansahu shaytanu zikra rabbih, sai shaytan ya mantar da shi tunawa ubangidansa. Fa ansahu ash-shaytanu, sai shaytan ya mantar da shi, shi wa kenan? Shi wannan mutum da aka fassara a mafarki, shi wannan mutum wanda shine zai tsira ya koma aikinsa, sai shaytan ya mantar da shi zikra rabbih, tunawa ubangidansa wannan sako na Annabi Yusuf. Wannan shine abin da waɗansu malaman tafsiri suka fassara. Waɗansu suka ce a'a, fa ansahu damiri na koma zuwa ga Annabi Yusuf. Fa ansahu shaytanu, shi Annabi Yusuf sai shaytan ya mantar da shi zikr rabbihi, tuna ubangijinsa Allah, ya je yana cewa wancan a ambace shi wajen ubangidansa. Wace fassara ta tafi? Ta farko. Ta farko ita ce tafi dacewa. An gane ko? Falabisa fi sijni, da haka sai Annabi Yusuf alaihi salam ya zauna cikin kurkuku bid'a sinin, har tsawon waɗansu tsirarin shekaru. Idan an ce bid'a a larabce, adadin da ya kai uku ko bai wuce 10 ba, kamar daga 3 zuwa 5 zuwa 7 zuwa 9 ana kiransa albid'u a larabci. Akan ce bid'un wa thalathun, akan ce bid'un wa kaza wa kaza. Wannan ana nufin 10 da kaza kenan, adadin da bai wuce a 10 ba shine albid'u, bai kai 10 ba ma kai, wato ya wuce 3 amma bai kai 10 ba, ta iya zama, ya iya zama 5, ya iya zama 7. An gane ko? Shine falabisa fi sijni bid'a sinin. Annabi Yusuf ya zauna tsawon waɗannan shekaru, kila sab'an, wani kaulin an ce 7 ne, au tis'an ko 9. Wal bid'u ma duna asharatin, abin da dai ake nufi da bid'u shine abin da bai kai 10 ba. An gane ko? Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, rahimallahu akhi Yusuf, manzo Allah ce Allah ya ji kan dan uwana Annabi Yusuf, law lam yaqul udhkurni inda rabbik lama labisa fi sijni sab'an ba'da al-khamsi. Ba dan ya ce a ambace ni wurin ubangidanka ba, ka ambaci sunana a can koya tana da ni, ba dan ya faɗi haka ba, da bai zauna ba cikin kurkuku har 7 bayan 5. 7 bayan 5 ya zama shekaru nawa kenan? 12 kenan. Da haka waɗansu suke kafa hujja da wannan hadisi kan cewa shekara 12 ne yi. Ay allati makathaha fi sijni qabla an yaqula udhkurni, wato ana nufin shekarun da ya a cikin kurkuku kafin ya faɗi udhkurni inda rabbik shekaru ne guda 5, amma bayan ya faɗa kuma sai da ya zauna shekaru 7. Fa majmu'u muksihi fi sijni 12 sana, tsawon shekarun da ya a kurkuku gaba ɗaya 12 ne. Amma wannan hadisin da'ifi ne. An gane ko? Hadisi ne da'ifi ko shakka karku. Dan haka dai Annabi Yusuf alaihi salam ya zauna cikin kurkuku bid'a sinin, shekarun da ba su kai 10 ba, ko 9 ko 7. Zaman da ya kafin fassarar mafarkin da wanda ya bayan fassarar mafarkin da har zuwa fitowarsa da shine da bid'u sinin din. Ba wai ana nufin bid'u abin da yayi bayan ya ce da wannan yaron uzkurni inda rabbik zuwa abin da ya biyo baya shine shekaru 7 ko 9, wanda kuma yake kafin wannan kuma 5. Wannan hadisin bai tabbata ba. Da ya tabbata shine za a buƙaci wannan taujihin, amma hadisi ne wanda bai tabbata ba. Ina ga sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum.